Na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Yanzu ma Maryam Dauda ce tare da Muhammad Baballe Hafiz da sauran abokan aiki muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin na dare a yau Asabar 12 ga watan Fabrairu a shekarar 2022. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa darajar kuɗin naira na ci gaba da karyewa a tsakanin kuɗaɗen ƙasashen ƙetare duk da ƙoƙarin da gwamnatin Najeriya ke yi na bunƙasa tattalin arzikin ƙasar da kuma kare takardar kuɗin. Masana na ci gaba da bayyana dalilan da ke kawo karyewar darajar naira.
Idan jama'an ƙasa suna cikin firgicin ganin cewa kamar darajar kuɗin su zai karye, zaka ga wasu mutane suna kokuwan ganin cewa sun canza kuɗaɗen su na ajiya ko kuma dukiyansu ta koma dalan ƙasan Amerika. To wannan kaga zai haifar da buƙata na dalan.
Muna tafi da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za mu kawo muku rahoto akan ƙorafin da wasu 'yan yankin Arewa maso gabashin Najeriya ke yi game da rashin ababen more rayuwa a yankunan nasu. Sun kuma buƙaci hukumomi da su duba lamarin don taimaka musu. Muna kuma tafa da shirin amsoshin tambayoyinku wanda Ibrahim Ka Almasi Garba ya shirya zai kuma gabatar. Za kuma mu kawo muku labaran wasanni daga Najeriya, amma yanzu dai sai a gyara zama a jihalan da duniyar ta wuni.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Muhammad Hafiz Baballe. Masu fafutuka da ke adawa a Siriya sun ce an kashe mutane shida 'yan gida ɗaya da suka hada da ƙananan yara biyu a wani hari na makami mai linzami da sojojin Siriya suka kai a wani ƙauye da ke hannun 'yan tawaye arewa maso yammacin ƙasar. Mazauna ƙauyen sun ce iyalan suna ƙofar gida suna shan hantsi ne tare da shan shayi a daidai lokacin da makami mai linzamin ya afka musu. Wani jirgin sama da ke dab da ƙasa ya yi shawagi a yankin ƙauyen Marat al-Nassan da ke lardin Idlib bayan harin. Ƙungiyar kare fararen hula ta 'yan adawa ta Siriya da aka fi sani da White Helmet ta ce yaran biyu 'yan shekaru 3 da 7 ne. Ta ce gaba ɗaya adadin yara 65 ne aka kashe a wani sabon kamfe na harin bam da gwamnatin Siriya mai samun goyon bayan Rasha ke kaiwa Idlib a cikin watanni 6 da suka gabata. Shugaban Amurka Joe Biden da shugaban Rasha Vladimir Putin na shirin yin wata tattaunawa ta wayar tarho yau Asabar, yayin da ake ci gaba da samun zaman ɗarɗar sakamakon fargabar cewa Rasha a shirye take ta mamaye Ukraine. Washington ta samu rahotannin sirri da ke nuna cewa mamayewar na iya faruwa tun daga ranar Laraba mai zuwa. Ofishin jakadancin Amurka da ke Kiev ya fara kwashe ma'aikatansa. Bugu da ƙari, ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta fitar da wata shawarar yin tafiya inda ta gargaɗi mutane da kada su yi tafiya zuwa Ukraine saboda ƙarin barazana na matakin dakarun Rasha, kuma ta ba da shawarar waɗanda ke Ukraine da su fice cikin gaggawa. Ana sa ran za a mayar da wasu jami'an diflomasiyya Amurka kaɗan zuwa gabashin Ukraine kusa da Poland, matakin da zai baiwa Amurka damar kasancewa da ci gaba da aikin diflomasiya a Ukraine. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Har yanzu dai ma'aikatan zaɓe na ci gaba da tattara sakamakon zaɓe na ƙananan hukumar birnin tarayya Abuja da aka gudanar a yau Asabar, duk da cewa an fuskanci jinkiri da tsaiko a zaɓen ta fuskan na'urar dangwala ƙuri'a, baya ga matsalar rashin sunan wani ɗan takarar jam'iyyar APC a jerin sunayen 'yan takara da hukumar zaɓe ta INEC ta kawo wata rumfar zaɓe da ke gundumar Jiwa, lamarin da ke ci gaba da jawo suka daga masu kaɗa ƙuri'a. Daga Abuja, wakilin Halima Abdulrauf ta aiko mana da rahoto.
PDP, APC, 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 PDP.
Duk da yawan ƙorafe-ƙorafe da masu kaɗa ƙuri'a suka yi ta yi sakamakon matsaloli masu alaƙa da na'urorin dangwala ƙuri'a da suka kawo cikas a wasu rumfunan zaɓe a babban birnin tarayya Abuja, ana ci gaba da ƙidayan ƙuri'u.
My name's Nze Erasmus. I came here this morning to start my franchise. Unfortunately, at that polling unit, the card reader called machine failed woefully. It couldn't recognize my face, nor my fingerprint.
My name is Shirin Sada. Na zo jefa ƙuri'a, sun yi mashin ya ƙi kai awa 3 yanzu haka ne.
Wasu mutane da suka fito don jefa ƙuri'arsu tun kafin ƙarfe 8 na sanyin safiyar yau kenan suna ƙorafi da matsalar na'ura da aka kawo sabo wanda ba shi suka saba gani a zaɓen baya ba. Jami'an zaɓen da sun fara fitowa ne a unguwannin birnin Abuja tun da misalin ƙarfe 8, sai dai na'urorin dangwala ƙuri'a da sun ƙi yin aiki a akasarin rumfunan zaɓen, kamar yadda wasu masu kaɗa ƙuri'a suka bayyana.
Na makauta. Na zo nan don yin voting chairman ward council and councilors. Gaskiya da na kai nan muna da damuwa da sabon machine da INEC sun kawo. Yana confirming details amma baya verifying fingerprint, baya yi facial recognition. So damuwa na is that don me sun canja abu da yana yi, ba ko mutum ɗaya da ya yi zaɓe a nan. ECOWAS Secretariat Ward.
Sunana Ibrahim Abdullahi. Na zo in yi zaɓe ne, na zo tun a ran ƙarfe 9. Na zo bai tantance ba, ne koma ne sake dawowa, wannan na biyu kenan. Har ma har yanzu dai ba a tantance ne ba.
A wani ɓangare kuwa, ga abin da kaɗan daga cikin waɗanda suka sami damar jefa ƙuri'arsu ke cewa.
Eh, alhamdulillah, na dangwala daidai yadda na zo aka screen dina, na samu na dangwala, bai ɗauke ni zuwa minti 2 ba, ba wani layi ba komai.
I'm Emmanuel Chinanuwazi, just voted. It was actually a seamless process and I'm very, very happy about it.
A yanayin da ake ciki, ana ci gaba da kidaya da kuma tattara sakamakon zaɓe, sai dai waɗanda ba su sami nasarar jefa ƙuri'arsu ba na jiran matakin da hukumar INEC za ta ɗauka. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Halima Abdulra'uf.
Masu sauraro, shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu taɓo ɓangaren rahotanninmu. A yayin da gwamnatin Najeriya ke ci gaba da ɗaukar matakan bunƙasa tattalin arzikin ƙasar da kuma kare takardar kuɗin naira, har yanzu darajar kuɗin na karyewa a tsakanin kuɗaɗen ƙasashen ƙetare, musamman dala Amurka da pound. Ko a ƙarshen makon nan an sayi dala Amurka a kan naira 573. Wakilin Muryar Amurka Babangida Jibril ya aiko mana da ƙarin bayani daga birnin Legas.
Binciken da na gudanar da a birnin Lagos da kewaye ya nuna cewa an sayi takardar kuɗin dalar Amurka ɗaya akan naira 573, a inda kuma wasu ke sayarwa kan naira 575 amma zuwa 80. Wannan na nuna cewa takardar kuɗin naira ta faɗi kenan da naira 3 akan dalar Amurka, sabanin abin da aka sayar a makon da ya gabata. Malam Babangida Mani wani mai hada-hadar kuɗaɗen ƙasashen waje ne da ke anguwar Sabo Yaba da ke birnin Lagos, kuma ya min karin haske game da farashin takardun kuɗin naira da kuma na ƙasashen ƙetare.
Safiyan nan mun tashi dala ana sayanta ₦572, ana ba da ta ₦575. Pound sterling ana sayan shi ₦770, ana iya ba da shi ₦775. Euro ana sayan shi ₦635, ana iya ba da shi ₦640.
To koya masana tattalin arziki ke ganin yadda takardar kuɗin naira ke faɗuwa a tsakanin kuɗaɗen ƙasashen waje, musamman ma dai dalar Amurka, da kuma da ƙoƙarin da gwamnatin Najeriya ke yi ta babban bankin ƙasar na ganin an daga darajar naira? Tambayar kenan da newa Dr. Dauda Muhammad Kwantagora, wani masanin tattalin arziki da kuma saka jari.
A masana tattalin arziki wasu ba za su yi mamakin ganin wannan abu da yake faruwa ba, na ganin cewa duk da matakan da babban banki yake ɗauka, a darajar naira, a kuɗin musayan naira da dalar Amerika yana faɗuwa, ma'ana darajar naira yana ƙara karyewa a bisa ga kuɗin ƙasashen waje. To idan ka lura, shi babban banki yana da wani makasudin shi ne na ya ga cewa farashin kayayyaki ba su hau ba ta ɗaukan matakai, ciki har da ganin cewa darajar kuɗin ƙasa ya inganta, wato ma'ana ya ga cewa ya kare darajar naira ba ta faɗi barowas. To amma kuma akwai wasu abubuwa wani ɓangare wanda yake ba babban banki ba ne kawai zai iya yi. Kaga kamar misali, idan jama'an ƙasa suna cikin firgicin ganin cewa kamar darajar kuɗin su zai karye, zaka ga wasu mutane suna kokuwan ganin cewa sun canza kuɗaɗen su na ajiya ko kuma dukiyansu ta koma dalan ƙasan Amerika. To wannan kaga zai haifar da buƙata na dalan. To idan kuma bukatan ya fi kuɗin da Ake iya samarwa musamman daga babban banki, to zaka ga cewa darajar naira din ya faɗi.
Yanzu dai abin jira a gani shine matakan da babban bankin Najeriya CBN za ta ɗauka da ganin ta gaba da kare darajar takardar kuɗin na naira, sabanin kiraye-kirayen da hukumar ba da lamuni ta duniya IMF da kuma bankin duniya ke wa gwamnatin ƙasar da ganin ta ƙara rage darajar kuɗin naira domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Babangida Jibrin, Muryar Amurka, daga Lagos.
Madalla a gaida Babangida Jibrin. To yanzu kuma za mu leƙa Arewa maso gabashin Najeriya, inda al'ummomin wasu yankin suka koka game da rashin ababen more rayuwa, kama daga ingantattun hanyoyi zuwa wutar lantarki da cibiyoyin lafiya. Kamar yadda wasu mazauna yankin Modire da ke karamar hukumar Yola ta Kudu a jihar Adamawa suka bayyana. Ga wakilin Muryar Amurka Salisu Muhammad Garba ɗauke da rahoton daga Adamawa.
Matsalar rashin tsaro da al'umman Arewa maso gabashin Najeriya ke fama da ita, sai gashi rashin samun ingantaccen rayuwa ma na yi wa al'umman shiyar Arewa maso gabashin Najeriya barazana, kamar yadda wasu daga cikin al'umma mazauna yankin Modire da ke karamar hukumar Yola ta Kudu a jihar Adamawa suka shaida mana cewar Malam Mai Anguwa Usman Modire shine dai mai anguwan da suke rayuwa cikin kunci a jihar Adamawan. Anguwar bata wuce kilomita 2 tsakaninta da fadar jiha ba, amma dai suna rayuwa cikin makaki tare da wahala, kamar yadda mai anguwan ya shaida min cewar.
Ba mu da hanya a wannan anguwa, ba mu da asibiti a wannan, ba wutan ilatir kwata-kwata a wannan anguwa gaba ɗayanta. Sannan ba mu da police station, ba mu da kuma sauran abubuwa na rayuwa. Ba a kula da mu kwata-kwata wannan anguwa yadda ka san a wani ƙauye can take. Ba abun da aka kawo. Mata masu aifuwa a wannan anguwa suna aifuwa a cikin kekuna wasu. Kai dai akwai damuwa, hanya kan ba mu da ita kwata-kwata wannan hanya. Ta gwamnatocin nan ba wani gwamnan da bai zo kan wannan hanyar tamu ya duba tsakiyar damana in aka yi malli ya ga yadda ake can wahala, yadda ake tsallakewa. In sun tafi kamar za su yi wani abu, amma sai mu ji ciro.
Alhaji Abdulrazak Koronko mazauni ne shi ma a wannan yanki.
In damuna ya yi, to duk wanda yake cikin wannan anguwa ya shiga halin ha'ula'i, sai dai kawai a ce Allah ya gyara. Don ba wanda zaka samu takalmi a kafarsa da ba wanda kuma zaka kalli kafar wandonsa a warware. Kowa sai ya naɗe. Wayansu ma wallahi in damuna nan ya zo ruwa aka yi ruwa, mata masu ciki da sauransu, wallahi abun tausayi bawan Allah. Ruwa ne yake malale daga bakin kwalta har zuwa cikin anguwan ma, ba zan ce ma bakin gada ba, har zuwa cikin anguwan ba inda zaka samu. Don wani sai ya shimfiɗa katako wallahi kamin ne shakunan tafiya gidansa. Ruwa ne.
Masu injin tahuna, ko ko ce masu injin surfe da na nika, suna ƙoƙarin tattare nasu ya nasu su bar wannan yankin sakamakon rashin wutar lantarki. Hakan ta sanya na yi ƙoƙari na zanta da ɗaya daga cikin masu injin surfen, wato Yusuf Muhammad, wanda ya shaida mana cewar.
Kai in kana so ka tausaya bil adam a wajen sana'an naka, to kai kuma haɗin sinadarin da ka zo ka tada wannan na'ura naka, to kai kuma ka siyo shi da tsada.
Ko wannan dalilin ne yasa kuka ce za ku tattare naku ya naku ku bar wannan?
Yau wannan dalilin shine muka samu matsala na game da rashin wannan wuta da ba mu samu ba a unguwan nan.
To ko menene ma mahukuntan jihar Adamawa za su ce akan wannan batu? Honorable Abdullahi Adamu Prambe shine kwamishinan raya karkara da ci gaban al'umma na jihar Adamawa, wanda ya ce.
Na tarar da ayyuka da dama waɗanda aka zubar da su ba a kammala su ba, sama da aiki wanda ƙauyuka ƙauyuka wajen 140 da wani abu, waɗanda duk wannan ayyuka ne an soma su ba a kammala ba. Har ga Allah mun soma taɓa wasu daga cikin ayyuka din, wasu kuma ba mu soma taɓa su ba. Kuma wannan gari da ke karamar hukumar Yola ta Kudu, na je garin da kaina ma, za mu iya ƙoƙarin mu. To ka san abun gwamnati yanda ka ɗauko shi wani sa'in ba haka za ka same shi ba. To mun samu tsaiko.
Wannan matsalar rashin ingantaccen rayuwar da yi da al'umman wannan yanki ke fama da ita a jihar Adamawa, a yanda yankin bai wuce kilomita 2 tsakaninsa da fadar jiha ba. Salisu Muhammad Garba, Muryar Amurka, daga Adamawa a Najeriya.
A gaida Salisu Muhammad Garba da wannan rahoton. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga shirin amsoshin tambayoyinku.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri na amsoshin tambayoyinku. Assalamu alaikum sashen Hausa na Muryar Amurka, da fatan kuna lafiya. Don Allah a tambaya mana masana tsaro. Shin wai menene tasirin ɗauko sojojin haya daga wata ƙasa zuwa wata ƙasar domin samar da tsaro tare da yaƙar 'yan ta'adda? Anya ba baiwa wasu ne sirrin ƙasa ba? Anya ba gazawa ce ga ƙasa ba? Sannan wace ƙasa ce ke samar da ire-iren waɗannan sojojin hayar?
Sannan a wace ƙasa ce a duniya sojojin haya suka taɓa samar da zaman lafiya? Masu tambaya Comrade Murtala Abubakar Sokoto da Hassan Muhammad Binanci Sokoto da kuma Kabiru Abubakar Bulan Yaƙi Shagari jihar Sokoto. To idan su Comrade Murtala Abubakar Sokoto na saurare, ga amsar jerin tambayoyinku wanda babban wakilin Muryar Amurka a ɓangaren tsaro Hassan Maina Kaina ya samo daga Group Captain Sadiq Garba Shehu Murabus. Yanzu dai bari in za ku ɗa gefe. Hassan Maina Kaina, gare ka.
Masu sauraro, a yanzu haka ina tare da ƙwararre kan sha'anin tsaro kuma hafsa mai ritaya a rundunar sojojin saman Najeriya, wato Group Captain Sadiq Garba Shehu, wanda mai bincike ne sosai akan sha'anin tsaro a matakin ƙasa da ƙasa. Ranka daɗe, ko za ka ba mu tarihin salsalar sojojin haya? Sannan menene tarihin amfani da sojin haya a nan Afirka?
Masu tarihi suna cewa aikin sojan haya da aikin kilakanci suna cikin sana'o'i wanda suka fi tsufa a tarihin ɗan adam. Tun lokacin mulukiya, wato lokacin da ba gwamnatoci sai sarakuna suke mulki, akan samu mutane waɗanda yake sun yi suna a wajen yaƙi. Saboda kuma sun yi suna a wajen yaƙin nan, su sai suka zama kowane sarki in yana da yaƙi zai iya ɗaukan waɗannan mutanen aiki su je su yi mishi yaƙi. In sun gama kuma sai su ƙara komawa su nemi wani sarkin wanda zai musu. To kaji abin da ya taso da tarihin sojan haya kenan tun a cikin lokacin mulukiya. Amma na biyu, sai mu koma kuma mu ga shi kuma meye tarihin amfani da sojan haya a ƙasan Afirka. To sunan sojan haya ya yi ƙauri ne tun lokacin yaƙin neman 'yancin kai da aka yi a Angola, Zimbabwe, South Africa da Rhodesia, wanda ake kira Zimbabwe yanzu. Wato a wannan lokaci ƙasashen Ingila da ƙasashen Portugal, wanda yake su ne suke mulkin waɗannan ƙasashen, su a lokacin ba su da isassun mutane da za su ɗauki 'yan ƙasan Portugal ko 'yan ƙasan America ko 'yan ƙasan Ingila su je su yi musu yaƙi a wannan Rhodesia ɗin ko kuma South Africa ko Angola. So abin da suke yi, sai su nemi sojojin haya su kai su. Sojojin haya ne yawanci suka kula da ayyukan da Turawa suke yi a waɗannan ƙasashe. To a Afirka, saboda wannan tarihi cewa Turawan mulkin mallaka ne suke kawo sojojin haya, sai ya zama dama an tashi da kyamar sojojin haya. Saboda zaka tunawa a wurin 1970 ƙungiyar ƙasashen Afirka OAU, kafin ta zama African Union, ita ta fara fito da doka inda ta hana ƙasashe su yi amfani da sojojin haya. Fito ba saboda komai ba, saboda a lokacin sojan haya an alakanta shi da Turawan mulkin mallaka da suke so su kare ma'aikatunsu da mutanensu da suke ƙasashen Afirka wanda ba su samu mulki ba, inda ya samu bakin suna kenan, wanda yake har yanzu ma wannan dokan ta hana amfani da sojan haya tana nan, don ƙasashen Afirka ba su kashe ta ba. To amma kuma da duniya ta zo ta canza, sai shi wannan aiki na sojan haya ya zo ya sake samun wani sabon fuska. Me ya sabon fuska? Ƙasashe kamar Amerika, waɗanda yake suna ɗaukan duniyan ma gaba ɗaya tasu ne a sha'anin siyasansu na Amerika alal misali, kaga jama'a suna iya cewa me zai sa Amerika ta ɗauki sojoji 'yan Amerika ta kai su wata ƙasa wanda ba Amerika ba ne a je ana kashe su? To su a wannan ƙasashen ra'ayin jama'a yana sa gwamnati canza ra'ayinta ko kuma ta canza yadda za ta yi wani abu. So idan Amerika tana da wani ƙasa da take so je ta yaƙi, maimakon ta tura 'yan ƙasan ta farin fata su je ko su mutu ko a kama su kamar yadda aka samu a Somalia, sai su ɗauki waɗannan sojojin haya. Amma sai aka zo aka canza musu suna, kamar yadda dai wanzami na da yanzu ya koma yana canza aikin shi, haka su ma suka canza. Maimakon ɗaya ɗaya sai aka samu wannan sojojin hayan yanzu suna kafa kamfani, saboda a ba abin kamar zan ce me a canza ma kanzo suna. Suna kafa kamfanoni wanda yake su waɗannan ƙasashen suna da wani abu da suke so su yi a ɓoye ko a sirri, wanda yake ba sa son su sa 'yan ƙasar su a cikin wani aibi, sai su ɗauki waɗannan mutanen. Su kuma 'yan jari hujja ne, su ba su da ƙasa. Duk wata ƙasa da ta ɗauke su za ta biya su, za su je su yi mata aiki. Za ka yi mamaki kasancewa yaƙin da aka yi a Iraq wanda Amerika ta yi, yawancin mutanen da ta yi amfani da su ba sojojinta ba ne na kanta ne, sojojin haya ne da ta ɗauko. Kuma a ciki za ka samu mutane daga ƙasashe da yawa, suna da kamfanoni, za ka je ne a ɗauke ka aiki.
To kaga daga nan sai aka fara samun wannan sabon salon wanda yake sojan haya na ɗaiɗai da ɗaiɗai wanda aka fara tun lokacin mulukiya. Yanzu ana maganan kamfanoni ne wanda suka zauna da sunansu, sai a ɗauke su aiki. Wani lokaci aikin kuma kala-kala ne na yaƙi. Kaga akwai wanda aiki ne tsagwaron yaƙin za a yi, akwai wanda kuma za su ba su ko su dinga ɗaukar musu safara ta jiragen sama. Ne abin da mutane ba su sani ba, yawancin manyan-manyan ƙasashen nan yanzu idan yaƙi ya kama, saboda kayan alal misali ba da Amerika, idan yaƙi ya zama a wani wuri can daban, ko a wani Mali ne ko wani abun nan, za su tura nasu sojojin, amma kuma za su yi amfani da yawa waɗannan. Abin da ya faru a Iraq kenan, abin da ma ya faru a Afghanistan kenan. Duk inda Amerika take yaƙi ba a ƙasanta ba, za ka tarar cewa tana amfani da sojojin haya. To Amerika ita ce ta yi nisa, isa su suke da kamfanonin wannan sojojin haya, amma an samu labarin cewa Rasha ma tana da wani Wagner Group. Su kuma America zaka ji ana maganan Executive Outcome, kaga sun yi amfani da su ma a Liberia, sun yi amfani da su a Sierra Leone. A rubutance America ne take ba da wannan tallafi na yaƙin da aka a Somalia ko a Sierra Leone ko a Liberia, amma sojojin haya ne suke ɗauka.
To ana ta cewar tsohon shugaban Najeriya ma ya yi amfani da sojin haya, wato Dr. Goodluck Jonathan, domin yaƙi da Boko Haram ana dab da za a yi zaɓe. Wani ƙarin bayani za ka mana akan haka? Sannan kuma kwalliya ana biyan kuɗin sabulu idan aka yi amfani da sojan hayan nan?
Sai mu koma a lokacin da shi tsohon shugaban ƙasa Jonathan ya kawo, shi ma kaga sojojin haya ne aka ɗauko, asalinsu 'yan abin 'yan ƙasan Afirka ta Kudu ne aka ɗauko su. Kuma waɗannan mutanen, wannan kamfanin ma da aka ɗauko, the same company ne da ya aiki a Sierra Leone, a Liberia, shine ya canza suna. Babban shi ɗan mai yaƙi ya sake kafa wani kamfani, wannan kamfanin ne aka ɗauko su. Magana su magana ce ta kuɗi, ba za su zo su faɗa ne saboda suna kishin ƙasanka ba ko suna a'a ka biya su kuɗi. Amma kuma a maganan gaskiya, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu in suka yi abu na. Amma kamar dole, of course, mutum ya zo zai maka yaƙi, ai dole akwai wasu sirrin ka dole ya sani. To za kuma ƙasashe su kuma da suke ɗaukan su sun san da wannan zai yi cewa a je a musu leƙen asiri. Su kai kuma sai ka kafa dokokin da zaka yi amfani da su. So a taƙaice dai abin da nake cewa shine amfani da waɗannan sojojin haya tun daga lokacin mulukiya har yanzu ya ci gaba. Abin da ya canza shine maimakon ɗaiɗaiku a ɗauke su aiki, yanzu kamfanoni suke kafawa. Akwai 'yan haya da zaka ɗauka in kana da yaƙi zo su maka yaƙi, kamar yadda muka gani lokacin mulkin Jonathan, wanda yake kuma shi kuma shugaban ƙasa na yanzu bai yarda da wannan ba. Sannan an yi tambaya akan cewa a ina suka kawo zaman lafiya. To in ka ce zaman lafiya, wannan watan baya tana da ɗan sarƙaƙi. Saboda me? Yawanci kamar yadda na ce maka, alal misali Ingila tana da wani kamfani da ke haƙa diamond a wata ƙasa can. Suna son aje a kare wannan mutanen, ba za su ɗauki sojoji farin fata 'yan Amerika su kai ba, da 'yan Amerika za su yi taratsi akan wannan. Sai su ɗauki wannan sojan haya su je su tsaya ma wannan kamfanin, ko kamfanin mai ne ko meye, su tabbatar cewa sun tatsa abin da za su tatsa. So ba wai wani lokaci ba maganar zaman lafiya ba ne, wani lokaci sha'ani ne na neman kuɗi, za su je su yi wannan aikin. Amma kuma idan ya koma kamar alal misali da aka je, kaga yanzu ka je ka karanta tarihin yaƙin da aka yi a Sierra Leone, Ingila za su ce maka sun je wurin sun taimaka, Amerika za su taimaka maka, amma ba sojojin suka kai ba, wannan sojojin hayan suka kai. To idan aka samu nasara, zai fito a cikin a tarihince cewa Ingila ko Amerika ta taimaka an kawo zaman lafiya. To idan aka samu biyan buƙata, akwai kuma inda ake samun biyan buƙata, ita wannan ƙasa ba za ta fito ta ce ai sojin haya ta kai ba. A'a, a rubuce abin zai fito a tarihi shine Amerika ta taimaka a Somalia, ta taimaka a Sierra Leone, ta taimaka a Liberia, an samu zaman lafiya. Wato tsohuwar sana'a ce amma ta canza, wanda yake kaga a turance ma an je ana so ma a daina amfani da wannan sunan mercenary. Yanzu sai a ce maka private security company, wato kamfani mai zaman kanshi wanda yake aikin tsaro. Sun fi son a kira su wannan sunan maimakon sojan haya, wanda yake na ce maka tun a tarihin mulkin mallaka a ƙasashe kamar su Angola, don aka ce dan sojan haya ana mushi wani kallo. Har yanzu akwai wannan treaty din na Organization for African Unity wanda ya ce su ƙasashen Afirka sun hana ma kansu amfani da wannan abu. Amma daga wannan lokacin da aka yi wannan treaty din, ƙasashen Afirka da yawa har yanzu da yake maka magana suna amfani da waɗannan sojan haya, amma da sunan kamfani mai zaman kanshi mai aikin tsaro.
Kaftin, ko ayi cewar a ina ne sojojin haya suka taɓa aiki har suka samar da zaman lafiya? Sannan a ƙarshe, waɗanne ƙasashe ne suka fi yin fice wurin samar da sojojin haya a duniya?
A ƙasashen da suka yi suna a ba da kamfanoni na sojan haya, kaga za ka iya ƙirga Amerika, Suna da kamfanoni da yawa don doka ta ba da dama a kafa waɗannan kamfanonin. Sannan za ka yi maganan South Africa, Afirka ta Kudu, su ma suna da wannan kamfanonin. Kaga kamar waɗanda suka zo suka taya gwamnatin Jonathan daidai lokacin zaɓe ne, daga South Africa aka ɗauko su. Sannan a yanzu su ma kwana-kwanan nan Rasha su ma suna da wani Wagner Group wanda shi ma yana wannan aikin. Sannan ƙasashen da suka tarwatse ƙarƙashin Rasha ta da, kamar su Ukraine nan da sauransu, saboda tattalin arzikinsu suna da makamai, suna kuma da sojoji. Kaga kamar kuma wato lokaci haɗaka ake samu. Kaga zan sake dawowa Najeriya, kamfanin da aka kawo da South Africa ya zo ya aiki, ya yi ma aiki ma gwamnatin Jonathan, a ciki za ka samu 'yan Ukraine, a ciki za ka samu dai mutane da ƙasashe da yawa. Kamfanin yana yi wa an kafa shi a na ƙasa ne, amma an saka tashi su ma za su nemo su ne su ɗauke su, saboda ba kamfani ne a tsaye ba. In aiki ne ya samu, kamar yadda zaka je ne kana so ka gini a nan Abuja, ka zagaya ka je ka ga mai filasta nan, ga electrician, ka ɗauko su ka tafi. To su ma haka suke haɗa mutane, ba ruwansu kamar yadda na ce da maganan ƙasa. Su magana ne na ka ba su kuɗi su maka aiki, amma kuma a maganan gaskiya suna zama mutane ne wanda yake idan aka ba su aikin suna yi, saboda dama ai in ba sa yi din ba za a neme su ba. Kaga alal misali da suka zo suka yi ma gwamnatin Jonathan aiki, kaga ai har wani bidiyo suka yi wanda ya nuna nasarar da suka ci a cikin kwanaki 100, ina jin da suka zo suna wannan yaki.
To sai a kasance da mu makon gobe don jin ansoshin wasu tambayoyin. Yanzu a madadin Group Captain Sadiq Garba Shehu Murabus mai an mana tambayoyin da wakilin sashen Hausa Hassan Maina Kaina. Ni Ibrahim Ka-Almasi Garba ke cewa sai makon gobe.
Madalla a gaida Ibrahim Ka Almasi Garba, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF ta bayyana cewa mai horar da 'yan wasan ƙasar na Super Eagles na riƙon ƙwarya Augustine Eguavoen zai ci gaba da aikin horar da 'yan wasan, duk kuwa da ƙudurinta na farko na ɗaukar sabon koci daga Turai. A watan da ya gabata ne hukumar ta bayyana ɗan ƙasar Portugal Jose Peseiro a zaman sabon kocin ƙasar da zai soma aiki bayan gasar cin kofin nahiyar Afirka ta bana. To sai dai daga bisani kuma ta bayyana cewa bata kai ga cimma daidaito da kocin ba. Kana daga baya kuma aka ba da sanarwar cewa Eguavoen, wanda ya jagoranci tawagar 'yan wasan ƙasar zuwa matakin 'yan 16 na gasar, zai ci gaba da aiki na dindindin tare da tsohon ɗan wasan ƙasar Emmanuel Amuneke a matsayin mataimakinsa. Dr. Muhammad Sanusi shine sakataren hukumar ta NFF.
Kana neman abu kana da shi a gida, to ba sai ka fita waje ka nemo shi ba. Mun ga da cewa muna da masu azaka wajen koyar da harkar ƙwallon kafa, su Austin Agaba da tim ɗin shi. Shi yasa mun ga da cewa to yanzu mu dakata tukun mu gani, ba sai mun je waje mun ɗauku ba. Tun 1994 ba a taɓa samun bayan wannan ba a taɓa samun 'yan ƙwallo da suka san kansu ba suka yi hazaƙa kamar da an ka samu ba. Ka tuna fa da cewa waɗannan 'yan wasan su ne ba su aka canza ba, mai koyar da ƙwallon ƙafa ɗaya aka san canza, amma sai gashi yadda suke buga ƙwallon ƙafa ya canza. Abinda kowa ya san ƙwallon ƙafa ta Najeriya akan faro daga baya a zo tsaka sai a buɗe ta gefe ko ta dama ko ta hagu, wannan abubuwan sai suka gusa. Amma yanzu da aka dawo wannan abin da suka sai ga cewa wannan abin da muka saba shi ya dawo, martaba ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta dawo. Shi yasa aka fitar da nan Najeriya, amma 'yan Najeriya ba su yi fushi da masu koyar da ƙwallon ƙafa ba, ko hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ba, ko kuma su 'yan ƙwallon ƙafa da kansu ba. Saboda haka shi yasa muka da cewa to lalle abin da kake nema waje in ka same shi to ka tsaya, kana ci gida to ka tsaya kan wanda ke gare gida.
A halin da ake ciki kuma, Najeriya ta ƙara ɗagawa a matakin mafifitan ƙasashe ta haujin ƙwallon ƙafa a duniya, duk kuwa da ficewar da ta yi daga gasar cin kofin nahiyar Afirka ta bana da aka kammala a ƙasar Kamaru. A jadawalin na hukumar FIFA, a yanzu Najeriya ta koma ta uku a nahiyar Afirka kuma ƙasa ta 32 a duniya. A jadawalin da hukumar ƙwallon kafar duniya wato FIFA ta fitar a wannan makon ya nuna cewa a yanzu Najeriya ta koma ta uku a nahiyar Afirka kuma ƙasa ta 33 a duniya. Zakarun gasar ta nahiyar Afirka wato Senegal ita ce ta farko a nahiyar a jadawalin kuma tana ta 18 a duniya, yayin da Morocco ce ta biyu a Afirka kuma ta 32 a duniya. Murtala Faruk Sanyin na, Muryar Amurka, Abuja, Najeriya.
Masu sauraro, da takaitaccen labaran muka kawo ƙarshen shirinmu na yau, sai kuma gobe da safe idan Allah ya kai mu za ku ji abokan aikin madauke da wani sabon shirin. A daidai wannan lokacin muna miƙa saƙon ta'aziyya zuwa ga dangin magajin garin Sokoto Hassan Ahmad Dan Baba, wanda ya rasu a yau Asabar a asibitin sojan Fotofo da ke Kaduna bayan gajeruwar rashin lafiya. Sarautar magajin gari dai na daga cikin manyan sarautu a majalisar koli ta mai alfarma sarkin musulmi. Allah ya ji kansa da rahama ya kuma ba da haƙurin rashin, amin. Yanzu a madadin Muhammad Baballe Hafiz da ya taya na gabatar da shirin da Hailu Haile wanda ya haɗa shirin. Ni Maryam Dauda ke cewa ku huta lafiya.